Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya bani damar saduwa da ku a cikin filin Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manajan gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka. Muhammad Ataka ke cewa barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan filin kamar yadda kuka ji a cikin kanin. Wato jinjina ce zan yi na farko zuwa ga ma'aikatar da ke kula da abin da ake ce ma protocol. Idan aka ce protocol, kamar wadda ke kula da dukkan al'amura wajen fadar shugaban ƙasa. A jiya kowa ya gani a talabijin, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta jamhuriyar Niger, General Abdurrahman Tchiani, ya karɓi takardun amincewa da jakadanci na jakadu guda huɗu. Wannan jakadun da suka zo fadar shugaban ƙasa su ne na farko na ƙasar Algeria, na ƙasar Egypt, Alkahira kenan, da kuma wakili na musamman na Papa Roma wanda zai zama a Niger, wato Kiristoci kenan, da kuma jakadar ƙasar Czech, Czechoslovakia ina ji haka da Czech. Dukansu ɗaya-ɗaya sun zo sun maika ma shugaban ƙasa takardunsu wanda shugabanninsu suka aiko suka ce su kama Abdurrahman Tchiani ya amince. To tuntuni shugaban ƙasa ya amince. Abinda na yasa na dawo ba bonga ba shi ba ne na farko lokacin da muka dawo muka muku zancen ƙasarmu, wato an yarda da ita, an yarda da wannan mulkin, ana so ba a so. Yanda aka yarda da wannan mulkin, kowace ƙasa tana ƙoƙarin kawo girka wato jakadanta a wannan, in ma wasu suna so su tafi, su tafi. To amma ma'anar da yasa na ɗauko wannan in sa muku, saboda ba shi ba ne da farko, saboda muna cikin yanayi wanda a yau ana tuna mana a da bikin da aka yi, bikin da ake yi na meka jakadanci yana tuna mana lokacin tsohon shugaban ƙasar Nijar na soji na farko wanda ya iko Nijar, shine marigayi Seyni Kountché. Wannan kuma haka ake yi ko ina a duniya. Idan jakada ya zo, kafin ya meka takardarsa ta jakadanci ga shugaban ƙasa, akwai directeur général de protocole na présidence de la République, shi ne ke hutowa ya ce ma shugaban ƙasa, a matsayina ni shugaban ƙasa, ina farin cikin nuna maka cewa ga wane ya zo zai maika maka takardu wanda suka nuna shi ne zai zama jakadar ƙasarsa a ƙasarmu. Abin da ya sa na dawo ga wannan, Abdurrahman Tchiani yana tuna mini ababe da dama wanda Nijar take yi a da ta yi watsi da su. Tun da muka shiga mulkin farar hula, ababe da dama suka bacci. Sojojin ma da suka zo sun yi watsi da ababe da dama. Ina tuni a shekarun da ina cikin yarin tata ina aiki, marigaye René Joly ke fitowa, shine directeur de protocole, ya ce masai ni Kunce: "Monsieur le Président de la République, chef de l'État, j'ai l'honneur et le plaisir de vous présenter un tel ambassadeur plénipotentiaire de la." Ya faɗi haka, haka na sani, haka muka sani. To ni wannan abin yau ya komo saboda jama'a, to kashi yau an maido shi. Ban sani ba daga can Minista Sangare ya maido shi ko kuma shi kan kansa directeur du protocole d'État wanda ke wato ma'aikatar shugaban kasa, shine Abdulkarim Mummuni, ambassadeur Abdulkarim Mummuni, shine ke hutowa ya yi wannan abin da ya tsara.
Kuma ya tsara shi gwanin kyau. Jama'a, ku koma a cikin talabijin ku yi kallo. Da ba haka bane aiko. A'a, sai ga an yi pipi pipi, ambassadeur ya zo ya mika ya ce gashi, ba a sa ne kai ba. Amma yanzu sai shi directeur du protocole d'État, directeur général na protocole d'État, Abdulkarim Mumuni, shi ke hutowa ya ce ma Abdurrahman Tchiani gawa ne ya zo. Wai ku tsaya ma kaɗan, ku tsaya kaɗan, na gutsuro muku kushi ga yanda abin yanda aka yi bikin ma. Duk wanda ya zo shi ne ke ce ma Abdurrahman Tchiani gawa ne ya zo ya meƙa ma takarda ta jakadanci shi a ƙasar nan. To kashi.
Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, j'ai l'honneur et le privilège de vous présenter Son Excellence Monsieur Saadi Ahmed, en qualité d'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République algérienne démocratique et populaire. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, j'ai l'honneur et le privilège de vous présenter Son Excellence Monsieur Mohamed Abdelaziz Mounir, en qualité d'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République arabe d'Égypte auprès de la République du Niger. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, j'ai l'honneur et le privilège de vous présenter Son Excellence Révérend Monseigneur Eric Sodiki, en qualité de nonce apostolique du Saint-Siège auprès de la République du Niger. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, j'ai l'honneur et le privilège de vous présenter Son Excellence Monsieur Thomas Zipratiki, en qualité d'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République tchèque auprès de la République du Niger.
To kaji. Ina tune a nan duk shugabannin ƙasar Amurka in suka kama mulki sai su ce "America back". To ni ma zan gaya muku da harshen Faransanci in ce muku "Niger was back". Niger was back. Jamhuriyar Niger ta dawo. Niger ta dawo matsayin da ya kamata ta tsaya, matsayin da muka sani, matsayin da muke fata. Saboda ayo ababen da ake yi a cikin al'amarin diplomasiya wanda ake yi a jamhuriyar Niger, muna farin cikin ganin haka. Abin da aka yi a kwanakin nan da haɗin gwiwar ƙasashen Turai suka fidda sanarwa, Bakary Yaou Sangaré, ministre affaires étrangères na jamhuriyar Niger, ya yi kiran wakiliyarsu a Yamai, ya ja kunnanta, ya kire ta a cikin biro, ya ce mata ba ma kamnar wannan, ku bar shugul shugula, ya meka mata takarda. To kun gani, ba masu a raina mu. Wannan bikin da aka yi jiya a fadar shugaban ƙasa ya karɓi jakadun nan guda huɗu, na gaya muku, na Algeria, na Egypt, da kuma wakilin Paparoma, da kuma na ambasada na ƙasar Czech. Da aka ƙare, shugaban ƙasa ya sadu da su, kamar ya zamanto al'ada. Da ba ma ganin haka ba, da ba ma ganin haka. Shugabannin siyasa na da na farar hula, in aka yi présentation de lettre, kawai abin watsa ake, ko ku tahi kawai, kun zo kawai mun yarda, ku zo ku yi makircin ku, ku zo ku ɗauki abin da ku ga dama a ƙasa. To haka bane. Abdurrahman Tchiani, dukkan waton jakadun da suka zo suka meka takardar jakadancin su, in ya ida sai ya zama da su, ya ja kunnen su, ya musu galgadi, ya ce musu ga irin yadda ƙasar mu take tafiya, ga matsayin da muke ciki, ga tafiyar da muke ciki. Mun amince da ku, ku wakilci ƙasashenku, ku wakilci ƙungiyoyinku, amma fa hannunku mai sanda, ba ma son shigun shigula a cikin tafiyar da muka sa gaba ta révolution, ta refondation. Haka Abdurrahman Tchiani yake ce musu bayan an yi da tattaunawa da bayan ya amshi takardunsu, sai ya tattara su wuri guda ya gaya musu. Haka ne, da ba a yi fa, a'a, ba a yi. Da sun meƙa sun zo an gaida su kawai, sai su shiga motocin su babbaku su tahi, a ci gaba yanzu da abin da aka ga dama. To Abdurrahman Tchiani ba yarda da haka. To kaji, wannan bikin ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne, an yi da dama.
Ya karɓi jakadun ƙasashe da dama, kuma haka yake tafiyar da wannan al'amari, haka yake tafiyar da wannan. Kuma in ya ida sai a roƙo su su tafi. Kuma in suka tafi, shi kan kansa sai ya sabko ya gaida sojojin da suka musu garrabu kafin su shiga. Jama'a, to kashi. Na so ne in komo baya in gaya muku nan, saboda bayin Allah da ku da kuke can karkara ba ku san abin da wannan bawan Allah ke kulla, ba ku san abin da ake kulla ba a Yamai. Kuna ji dai a an yi kaza, an yi kaza, amma wani bi Muhammad Ataka, wani bi Muhammad Ataka tone tone gare shi, sai yana tono ababe ga su. A Ataka yana tono mana abubuwa. Eh, na tono. Tilas ne wani lokaci in tono saboda masu saurare na su san wai tafiyar da muke ciki a yau tafiya ce ta alheri. Abin farin ciki ne. Karewa da karo. A kwanakin nan kun gani, alkawali in ji Hausawa kaya ne. Lokacin da shugaban ƙasar mu ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Alger, ba abin da ba mu ce ba, ba irin kucece kucecen da ba mu yi ba, mu kan kanmu ba mu hudda kanmu ba, ba irin fashin bakin da ba a yi ba. To amma to kashi, shugabancin ƙasa babban nauyi ne, kuma Allah in ya azama nauyin shugabancin ƙasa yakan baka fusa'a ta tafiyar da al'amarin ƙasa. Haka ne shugaban ƙasa ta yake na yanayi. Ya tashi ya ɗauki jirgin ta yi Alger, muka yi ta babatu, mutane suka yi ta babatu, ko ina ga babatu. Ashe mu mun mance, makwabcinka makwabcinka ne. A yau kana da makwabci wanda kana iya cin amfaninsa. Menene zai tura ka ka tashi ka tafi nesa neman amfani can wata ƙasa nesa, alhali ga ɗan uwanka kusa da kai? Ba abin da yake buƙata sai ka zamna tare da shi, ka ja kunnensa, ka gaya masa ga matsayinka, ga abin da kake so. Shi fa kaɗai ne yan mana saura da Alger. Shekaru aru aru muna tsoron Alger, ba ma shiri da ita, ana kaza ana kaza, duk wanda ya zo sai ce a yi watsi da. Ashe diplomasiya ce ba ɗaya ba, jayo hankalin ne ba ɗaya ba. Wannan mulkin da muke ciki na revolution refondation mulki ne na soji, amma mulki ne, billahi lazi la ilaha illa, wanda ya fi mulkin farar hula ilimi da tsinkaye bisa kan diplomasiya. Da shugaban ƙasar mu ya tahi, ya san abin da ya kai shi. Shi abin da yake tsinkaye ba yau ba ne, ba na yau ba ne ko gobe, abin da yake tsinkaye na wanda za a yi amfani da shi shekaru aru aru har bayan ranmu. Saboda mulkinmu a yanzu ya san da shugaban ƙasar mu a yau Abdurrahman Tchiani ya san da sanin cewa Nijar kin nan ba mu ba ne ba za mu cin ba mu ba, ɗiyan mu ne muke ma, jikokin mu muke ma, tamakunan mu ne muke ma. Sabila haka yan manta da kansa, yan manta da duk wani kucece kucen da ake, ya ce bari in tahi kai dan menene, ga makwabcina wanda za mu ci amfani, muna wuri guda, ga amfani, zai ci amfani, in ci amfani. Tunda Algeria ba na shiga wani dogon comment saboda mun yi fashin baki bisa wannan. Alger amfani za ta samu ga Niger, Niger za ta samu amfani ga Alger. Ba sai mun tashi ba, ƙasashe daga Turai, Faransa ta zo ta cuce mu shekara 60 ta talautar da mu, alhali ga makwabtanmu musulmi 'yan uwanmu wanda kawai suna buƙata ka zo ka musu magana, ka sha kunnensu, ka sha kunnensu, ka gaya musu gaskiya. Haka aka yi. Yanzu ku diba abin da aka yi a kwanakin nan a Yamai. Prime Minister kin nan da ya zo, alheri ne kawai ya kawo shi, saboda da Abdurrahman Tchiani ya je tattauna da shugaban ƙasar Alger, sun tattauna bisa ababe na ci gaba. Abdurrahman Tchiani ya ce mishi, na zo wurinka, ban zo wurinka ba roƙo, a'a, ka san kana da amfani Nijar ko? Shugaban Algeria ya ce mishi, na san ina samun amfani Nijar. To amma ya ce mishi, to gashi yanda za mu yi da kai, ba walakanci, ba rainin wayo, ka zo mu zamna mu yi al'amari tsakaninmu, mu ci amfani, 'yan Alger su ci amfani, Nijar su ci amfani. Haka Tchiani ya ce mishi. Haka aka yi.
Aka sa hannu, aka zai aka yi. Abdurrahman Tchiani bai zuwa ya sa hannu ya yarda da abin da zai cuta ma ƙasar mu ko ya cuta ma makwabtan mu. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kuna tsammani Muhammad ta kaya shiga cikin wannan taron? Kuna tsammani na shiga na zamana na ji abin da suka faɗi? Amma na rantsi da Allah, haka ba in ma rantsuwa ne ba abin da zai samu na. Dan na san shugaban ƙasa ta, na san ba zai yarda ba. Kuma da yi magana ya ida a can Alger, ai kuna tuni shugaban ƙasa Alger Tebboune ya ce mishi tsaron ƙasar Niger, sécurité ta Niger, sécurité Alger ce. Kuma ya ce mishi insha Allah bayan azumi za a zo a yi wannan zaman taro, commission mixte Niger Algeria. Haka aka yi. Kwanan mu nawa aka yi wannan zaman taro? Abin farin ciki ma na gani Prime Minister namu da shi na Algeria sun je sun aza birgin farko na gina babban kamfani, babban wato na electric, na wutar lantarki, 40 megawatt, megawatt 40 da za a totsa ma Yamai. Ina shi wannan kamfani, ina shi ma ba ban sani ba inda da essence za ta aiki ko da gazuwal, ban sani ba, amma na san an yi ta wata sabuwa. Aikin ya fara tuntuni, amma a jiya aka fara birgin wai ginin waton electric central electric ta wutar lantarki. Walakanci ya ƙare. Ko da yake a yanzu ma muna amfani da wutar mu, muna amfani da abin da ke gare mu, muna siye kaɗan daga Najeriya. Amma walakancin da aka mana lokacin da sai da yawo ta tashi ta ce ma Tinubu ka yanke mana wuta, walakanci ya ƙare. Yanzu ku diba, Alger ta zo za ta mana babban central ta wuta. Kuma ba mu tambaya ba, su suka zo, ba roƙo ba ne muka yi wa, a'a, su suka zo suka ce za su yi, za su kama mana. Muka ce to, kuma duk wanda ya zo ce zai maka, mutum ya ce zai zo zai maka, ai ba ce za ka yi a'a ba, a'a, ka ce za ka eh, amma ban je ba na yi kuka na ce kamin a'a, amma na gaya maka gashi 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 ka zo kai. Aka sa hannu bisa kan. Yanzu gashi Yamai za ta samu wuta. Matsalar wuta ƙarshen ta wutan Najeriya, na rantsa da Allah tsaida ta zami kaɗan kin ma yanzu wai kaɗan muke sowa daga Najeriya, ƙarshen ta ma tsaida za a yi, ba ma son wutan Najeriya. Eh, za mu buga gaba da kanmu, amma abin kunya ne, abin kunya ne. Ita ma wannan ƙasar da ta zo za ta mana wannan, ai makwabcin mu ce, Laraba ne makwabtan mu. Yanzu gashi makwabtan mu Laraba ga za mu yi hulɗa da su, za mu ci amfanin su, su ci amfanin mu, arziki zai fito. Amma ina bakin ciki a yau, ina ciza hannu a yau. Wasu ƙasashe makwabtan mu a yau suna nan sun ɗarme ma Turawa gindi, suna nan tare da Turawa, maimakon su zo mu gama kanmu mu ci gaba. Ministoci suka yi zaman taron su, saboda shi wannan prime minister da ya zo, ya zo da ministoci daban-daban, kuma kowane minista da fanninsa daban-daban. To wannan fannonin dukansu an tattauna bisa kansu. Babban ma shine matatsan mai wadda za a yi a Doso. Wannan zancen ma an yi shi, an sa hannu bisa kan yarjejeniya. Yanzu bari in koma gefe ɗaya in bar ku da wannan rahoto kaɗan na gidan talabijin na Nijar, inda Baro Arzika, jarida ɗan jarida na sashen Hausa na gidan talabijin, ya gutsuro ya yi raskwana taron da ministocin daban-daban suka yi.
Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Sifi Ghrieb, inda suka tattauna akan yadda za a ƙarfafa hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Musamman tattaunawar tasu ta shafi yadda za a ƙarfafawa tare da inganta tafiyar da al'amuran da suka shafi rayuwar al'ummomin ƙasashen na Nijar da Algeria daga wannan fanni zuwa wancan don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a. Ƙasashen na Nijar da Algeria dai ƙasashe biyu ne makwabta da ke da tsohuwar alaƙa tun ta Iyaye da kakanni. A ƙarshen ganawar, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya miƙa ma takwaran nasa na ƙasar ta Algeria wasu kyaututtuka kamar yadda al'ada ta tanada, ba don komai ba don ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga nasu ɓangare, ministan cikin gida General de Division Muhammad Tumba ya gana da takwaransa mai kula da harkokin cikin gidan da sufuri na ƙasar ta Algeria a fadarsa a can da yamma. An yi wannan ganawar tare da ministan kula da harkokin sufuri da zirga-zirgar jiragen sama na Nijar, Colonel Major Abdurrahman Ahmadu, tare da sauran manya-manyan ma'aikata na ofishin ministan na cikin gida da na sufuri na ƙasar ta Nijar. Taron ya ba da damar tattaunawa akan sha'anin tsaro da matsalar bakin haure da horo da magana shige da fice akan iyakokin ƙasashen biyu da sufuri da kuma musanyar bayanai akan sauran fannonin rayuwa don kyautata jin daɗin rayuwar al'ummomin na Nijar da Algeria. A can ofishin ministan man fetur kuma, ministan man fetur ne Hamadu Tinni tare da takwaransa na ma'adinai Komisar Colonel Abarshi Usman suka gana da ministan man fetur da ma'adinai na ƙasar ta Algeria Muhammad Arkab. Dukkansu kowane yake wai da mayya-mayyan mukarabansa da kuma ƙwararrun masana sun tattauna akan muhimman zantutuka da dama da ƙasashen na Nijar da Algeria ke aiki a kansu yau da 'yan shekaru, kamar zancen jawo bututun fitar da iskar gas wanda zai fitowa daga ƙasar Najeriya ya ratsa Nijar sannan ya isa ƙasar ta Algeria. Hakanan kuma sun yi zancen aikin kafa matatan mai a Doso da haƙo man fetur a yankin Kafra, inda ƙasar ta Algeria ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin gudanar da aikin bincike da haƙo mai da iskar gas, da dai sauran zantutuka da dama, kamar gina ɗakin bincike na zamani da zai ba da damar yin cikakken nazari da bincike akan albarkatun mai iri-iri. A fannin noma da kiwo, ministan noma da kiwo na ƙasar ta Nijar ne Colonel Muhammad Alhaji Usman ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Yasin Walid. Sun duba yadda ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi don bunƙasa amfanin da suke samu ta fannin noma da kuma kiwo. A nan Nijar za ta duba ta ga yadda za ta amfana da ƙwarewar da ƙasar ta Algeria ke da ita a fannin aikin noman gandari da kafa mayanka irin ta zamani da ɗakunan bincike tare da ba da horo akan aikin noma, musamman ma ta fannin ilimin kashe kwari masu ɓata kayan noma. Hasali ma, ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya ce a wannan zamani da ƙasar ta Nijar ke faɗi tashi don samar da wadatar abinci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, akwai buƙatar hukumomin na Nijar su ɗau darasi game da jajircewa da ƙwarewar da ƙasar Algeria ke da ita a fannin bunƙasa noma don samar da wadatar abinci a cikin ƙasa. Ministan noma na ƙasar ta Algeria Yasin Walid ya ce ƙasarsa a shirye take ta tallafa, ta yi aiki da duk wata fusa'a ko hikimar da ta mallaka don taimaka ma Nijar wajen bunƙasa noma, musamman noman dawa, gero, shinkafa da wake, ta yadda wata rana ƙasa ta Nijar za ta kai su a wata ƙasa ta waje domin saidawa. Haka zalika, ministan noman na ƙasar Algeria ya ce Nijar na iya yin koyi da ƙwarewar da ƙasar ta Algeria ke da ita a fannin aikin noma a cikin hamada ko kuma hikimomin kashe kwari masu ɓata kayan noma. A fannin ciniki da kasuwanci shi ma, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu tare da takwaransa na ƙasar Algeria Kamel Rezig sun jagoranci wani muhimmin taro don duba yadda za a farfadowa da ƙarfafa harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da Algeria, da yadda 'yan kasuwan ƙasashen guda biyu za su kasance cikin kyakkyawan tsari da yanayin tafiyar da harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar ta Nijar dai na kunshe da arzikin ma'adanai iri-iri da kuma amfanin noma, yayin da ƙasar Algeria ita kuma take da ƙwarewa a fannin masana'antu da kuma saka jari. Saboda haka akwai yiwuwar ƙulla hulɗar da kowa ke iya cin amfaninta, in ji ministan kasuwanci Abdullahi Saidu. Daga nasu ɓangare, ministan kasuwanci na ƙasar ta Algeria Kamel Rezig yaba ma wannan tsarin ya yi, inda ya ce ba shakka wata dama ce ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu na Nijar da Algeria ta hanyar bunƙasa harkokin kasuwancinsu. Gwamnatin ƙasar ta Algeria, in ji shi, za ta yi duk wani abin da ya dace domin ganin an ci nasara dangane da wannan tsari. Daga nasu ɓangare, ministan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu shi ma ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Abdulkader Jalawi, inda musamman suka tattauna akan yadda nan ɗin ma za Ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangane da haka, yarjejeniya guda biyu ne ƙasashen biyu suka kulla, ɗaya akan yadda za a haɗa ƙarfi wajen gine-ginen hanyoyi, ɗaya kuma akan yadda gidajen nazari da bincike akan ayyukan gine-gine na ƙasashen guda biyu za su ƙarfafa hulɗa su ta fannin duk wani abin da ya shafi ayyukan gine-gine tsakanin ƙasashen na Nijar da kuma Algeria.
To kaji. Na sa wannan rahoton ne saboda al'ummar karkara ku ji da kunnuwanku cewar wannan firaminista na ƙasar Alger da ya zo a Nijar bai zo ba haka shi kaɗai, a'a. Ya zo da ministoci na fannoni daban-daban wanda za su amfane mu, su amfane ku 'yan uwana na karkara. Kun jiya dai. Za ni ɗan yi fashin baki kaɗan bisa wani abu wanda nake ciza hannu bisa kansa. Alger ƙasa ce makwabcinmu ta Larabawa. Muna da kilomita kusan 900 ko kusan 950, kusan dubu da tsakaninmu da su. Haka muke da iyaka zabgegiya tsakaninmu da Najeriya. Yanzu wannan abin da muke yi da Alger muna yi da wannan Larabawan. Dan Allah dan Annabi tambayar ku nike, to kaji. Menene ya hana mu mu yi wannan ababen da ƙasa makwabciyarmu, ƴan uwanmu, da muke da al'adu ɗaya, Najeriya? Babu. Babu. Saboda kawai Allah ya kawo magabata a wanda ba sa ƙamnar irin wannan abu, wanda ake jaye da su kamar tumaki, Turawa na jaye da su. Wanga Larabawan da suka zo, Alger da ta zo Nijar, da ta amince da jamhuriyar Nijar, ba banza ba ne ba ai. Ko kuna tsammani kyauta ne, banza ne? A'a, ai su kan kansu sun san irin amfanin da za su samu, amfani ke akwai. Mu kuma mu ma muna da amfani har ba iyaka. Makwabcinka jama'a makwabcinka ne. Makwabcin da kake tare da shi makwabcinka ne, ka ci amfanin shi ya ci amfaninka, haka Allah, haka ya kamata a yi. Na rantsa da Allah ina ciza hannu, ina bakin ciki a yau irin rayuwar da jamhuriyar Nijar take a yau tsakaninta da Najeriya. Yau duk ɗan Nijar mai kishin Nijar, mai kamar Najeriya, yana bakin ciki irin wannan rayuwa da muke a yau. Muna zaman mussa da kare, ba gera basa ba. Menene ƙasar Algeria take da wadda Najeriya ba ta iya zuwa ita ma ta girka a Nijar? Fasaha ce da komai ai muna iya yi. Ministocin Najeriya, inda ministocin Algeria suka zo a Nijar, ministan kasuwanci, ministan tattalin arziki, ministan noma da kiwo, Najeriya tana da. Duk wannan fannonin ai muna iya ci gaba tsakaninmu a yau. Yau kai in Najeriya da Nijar suka gama ƙarfi, aka yi hulɗa, aka yi wani abu, akwai ma ƙarfi kamar haka. Wata kalma ce da ku Hausa kuke ce Allah waddan naka idan ya lalace ko. To haka ne. Allah, Allah ka ceto mana Najeriya. Wannan shine kaɗai muke iya faɗi. Allah ka ceto mana Najeriya. Eh, ƴar uwanmu ce, jininmu ne, amma muna ji muna gani an amshe mana ita, Turawa sun amshe ta. Tinubu ya sa ta hannun mulkin mallaka na Turawa. Najeriya ta shiga hannun mulkin mallaka, ta shiga hannun Turawa, ta shiga hannun 'yan ta'adda. Muna gani a bisa abin ga yaran gizo. Babu kwata-kwata sojojin Najeriya, babu su kwata-kwata arewacin Najeriya. Ƙasa ta lalace. To Allah muna roƙonka ka ceto mana Najeriya. Allah Ubangiji ka ceto mana Najeriya. Abinda muke roƙo ke don kowane lokaci. Saboda abinda ake kulla mana muna ganin sa. Abin bakin ciki a nan kuma kana jin wasu suna ta zagi. Wasu suna fitowa suna zagin jamhuriyar Nijar, suna zagin shugaban jamhuriyar Nijar.
Yau duk abin da Nijar take ciki a yau, zaman da muke ciki a yau, abin kunya ne ga Najeriya. Kina nan ƴar uwanmu, magajiyanmu, wadda muke buga gaba muna cewa ƴar uwanmu ce, ai mun yi kaza, mun taimake ta, ta mana kaza, mun mata kaza. Ita ce au ta yi watsi da mu. Ita ce ayo take ta'addanci, take ba ma hulɗa da ita yanda ya kamata a da. Kawai saboda ɗan tahalaki guda, ɗan tahalaki guda ya zo yana mulkin Najeriya ya saida ta. Ba ma tsoron faɗi, in zagin mu za ku yi 'yan Najeriya, ku zage mu. Kuma kowa ya sani matsayin Tinubu a Najeriya, kowa ya sani. Allah Ubangiji ka ceto mana Najeriya. Ka maido mana Najeriya da muka santa a da, da take ƙarƙashin mulkin Abacha, Sani Abacha, wanda take ƙarƙashin mulkin Ibrahim Babangida, Babangida. Allah Ubangiji ka kawo mana wani wanda zai ceto mana Najeriya. Na shiga fannin da ba shi ba ne ba, amma abin ya ci mana rai. Ina ganin wai Larabawa, Algeria ta zo a yau, muna hulɗa sosai da ita yadda ya kamata, saboda aminiyar mu ce, makwabciyar mu ce. Shugaban ƙasar mu ya je ya zamana da su, ya ja kunnen su, ya gaya musu, kuma sun amince da ka'idodin mu a daidai lokacin da Najeriya take watsi da mu. Allah shirya Najeriya. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokashi. Kabiru Saminu ne ɗan badujala kaɗan, second 15.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce.
Shukran. Tokaji. Shafi na uku a cikin filin Tokaji shine wata muhimmiyar ziyara da shugaban rundunar sojojin ƙasa na jamhuriyar Nijar, General Kyau, yake nan yana yi a jamhuriyar Nijar ko'ina. Wannan waton umarni ne da shugaban ƙasa ya ba da. Shugaban ƙasa ya ba da umarni ga dukkan shugabannin sojoji kada a zamna. A je a jinjina ma wannan bayan Allah wanda suke filin daga dare da rana domin mu kwanta lafiya, mu tashi lafiya. Labari ne wanda watakila kuke gani a turanci yana wucewa a gaggauce, a le chef d'état-major de l'armée de terre et visite a baba baba a wuce shikenan. To ni da nike shirin Tokaji da filin Mu Lura Mu Gane yana zuwa ga kunnuwanku bayan Allah, al'umma masu saurari a ƙauye. Kusan da cewa shugabannin sojoji wanda Abdurrahman Tchiani ya naɗa a yau suna jagorancin sojoji suna nan suna zagayawa ko ina inda ba a tsammani sun tafi. General Chau ba inda bai je ba. General Salo Barmu, chef d'état-major général des armées, shi ma ba inda bai je ba. Domin a jinjina musu. Na gan shi ma General Kyau ya tahi jihar Dosso, ya je iyaka tsakaninmu da Benin, ya je Gaya, ya je har kusa da Malanville. Ga shi ga Malanville, iyaka tsakaninmu da Benin. Wagga dai masibabban Benin. Benin wagga kuma na yi farin ciki da na gani a cikin rahoto an ce mini an keɓe babban fili inda gwamnatin Niger zai gina babban kwamfanyin sojoji a iyaka tsakaninmu da Benin. C'est ce qu'il faut. On a besoin de ça. Kwamfanya babba za mu gina tsakaninmu da iyakanmu da Benin. An keɓe fili, na gan shi a talabijin jiya an nuna shi. Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni, walakanci ya isa. Walakanci ya isa. Nijar ba irin ta jiya bace ba, irin wadda aka sani bace ba. Sojojinmu a yau suna tsaye-tsayen daka.
Kuma sun san da ba ma da komi sai ƙasar mu. Kuma sun san da cewa magabata na CNSP a yau sun san da abin da suke yi. Benin ko babban kamfani za mu yi in sha Allah tsakaninmu da iyaka tsakaninmu da Benin. Eh, za mu gina ta. Merci mon général de division kyau wanda ya tafi ya tar da sojoji, wato chef d'état-major de l'armée de terre, sojojin ƙasa kenan jama'a, sojojin ƙasa shi ne ce chef d'état-major na ƙasa, ba chef d'état-major ba na jirage ba shi ba. Ya je ya jinjina musu ko ina inda suke. A daidai wannan lokaci zan gangara shafi na huɗu na ƙarshe. Labari wani lokaci in ya zo sai a mance wani labari. A yau abin da ya ɗauke mana hankali shine wannan sanarwa da haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta huɗu. Ya akwai ta, amma akwai wani abu da aka yi, ku 'yan Nijar ya kamata ku tashi tsaye, kad ku manta da shi. Muna manciya, bai kamata ba. To kaji, sabila haka na ce in gaya muku a cikin wannan shirin, wannan taron da aka yi na shugabannin rundunar sojoji guda uku a Benin, na Cote d'Ivoire, na Benin da na Faransa, ba abin mai shiru ba ne mu rufe idanu. Biri, kun san biri ya yi kama da mutum ko? Wannan taron nasu ya zo jajiberen da ita wannan haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta huddo sanarwa ta sakin Bazoum. Suka taru a Cotonou, ba kunya ba tsoron Allah. Idan ka gansu su biyu, shugabannin rundunar sojojin Cote d'Ivoire da Benin, su ga sunan babbaku da shi bature yana musu dariya, yana musu wai sun gama hannu, yana musu dariya, muna fakai yana musu ku zo mu gama kai mu cuci ƴan uwanku. Jama'a, Muhammad ta kake magana kuna bisa kan filin tokashi. Kullun da baki ake gama kai a gallaza ma baki. Nasara sai ya zo ya gama kai da baki ya gallaza ma baki. Ai kun ga hotunan su kun gani. Eh? Menene ya kawo Faransa? Menene Faransa za ta muku in ba taurin kai ba da rashin ganewa da kuma ni ban san ma kalma Hausa da zan huddowa ba. Kun san Faransa, shekara nawa Faransa take Mali, shekara nawa Faransa take Burkina, shekara nawa Faransa take Niger? Har ku tashi kuna gama hannu da ita wai a za a kokuwa bisa ta'addanci, a daidai lokacin da ta'addanci yanzu ya fara karuwa a ƙasashen ku. Allah Ubangiji ka shiga tsakaninmu da Alassane Ouattara da Patrice Talon. Wannan taron shine nake so dan Allah dan Annabi, alƙunutu mai zuwa ranar Juma'a, alƙunutun da za a yi nan gaba a gaba a Nijar, dan Allah dan Annabi a yi ta bisa kan shugabannin ƙasashen nan guda biyu. Yanzu kun san menene shi wanga shugaban ƙasar Benin ya hudo ya ce? To kaji, yanzu wai saboda ta'addancin nan da ake, ta ya ce ba za a yi zaɓen shugaban ƙasa ba a ƙasarsa kwata-kwata. Abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya faɗi kenan. To kashi, daga nan zan tsaida. A madadin Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, da manaja na gidan Rediyo Sahara FM, Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka nake cewa Allah sake sada mu. Ku tarbe ni a ranar Asibici a cikin fili na Mulura Mu Gane. Wassalam.
Labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce to kaji gaskiya da gaskiya dandalin to kaji. To kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta karo himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammadu Ataka shi yake.
Ka ji shirin rahotanni na Hausa.